Dandalin Kannywood. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Yau ma dai shirin na ɗauke da tsegumi akan labaran abin da yake faruwa a cikin masana'antar ta fina-finan Hausa. A yau muna ɗauke da labarin dambarwar da take faruwa tsakanin mawaƙi Abdul Diwan da kuma jaruma Sa'adatu Marana. Jarumar da tana zargin Abdul Diwan ne da yaudararta bayan ya amshe mata kuɗaɗe, inda aka yi fira da Abdul ɗin a jaridar Fim Magazine, inda yake ƙaryata dukkanin zarge-zargen, sannan kuma ya ce shi bai taɓa ma yin soyayya da ita ba. Hakan ne ya sa muka tuntuɓi ita kanta jarumar, wato Sa'adatu Marana, domin jin ta bakinta dangane da wannan al'amari. Ta shaida mana cewa tsananin tsabatar rashin tsoron Allah ne kawai ya sa Abdul ɗin yake musanta cewa shi bai taɓa yin soyayya da ni ba. Amma akwai misali, ku duba Instagram ɗinsa, za ku ga irin posting ɗin da yake yi da hannunsa. Idan ko har babu soyayya tsakanina da shi, me yasa yake min irin wannan posting ɗin? A wannan lokaci ne Algaita Media muka yi yunƙurin zuwa mu duba wannan saƙo. Bayan mun duba, sai muka Abdul ɗin ya sauke mafi yawancin posting ɗin daga shafin nasa na Instagram. Mun tuntuɓi Sa'adatu Marana akan maganar posting ɗin da Abdul Diwan yake zarginta da ɗaukar nauyinsa, inda Sa'adatu Marana ta ci gaba da magana kamar haka, inda ta ci gaba da gaya mana cewa shi dai wannan posting ɗin ma da kake gani wanda jakadiyar Tonon Siriri ta yi, tana magana akan Abdul Diwan. Akan maganar ya yaudari 'yar mutane Sumayya a Sokoto ya yi mata ciki. Ta ce mana shi dai wannan posting ɗin da kake kallo an yi shi ne a watan April, ka je ka duba sosai da kyau ka gani. A wannan lokaci kuma muna zaman lafiya da Abdul. Bikin mu bai wuce saura wata 2 zuwa 3 ba, domin haka ne aka saka kwanakin auren. An saka mana rana ne July 28. Kaga wannan bai shafi rigima ta da shi ba, barantana ya zo yana faɗa mutane cewa ni ce na ɗauki nauyin wannan posting ɗin. Masu iya karin magana dai sukan ce tsugunna bata ƙare ba, wai an sai da biri an sai mage. Muna cikin wannan nazari ne kwatsam sai muka karo da wani posting ɗin Z Pretty wanda ita Sa'adatu Maranan ta jashe zuwa shafinta na Instagram. Ga abin da Z Pretty take faɗi, Z Pretty ta yi rubutu ne a cikin harshen Turanci, amma ga abin da take faɗa da harshen Hausa. Ina buƙatar masoyi na gaskiya, wanda ba zai sa ni kuka ba, wanda zai fahimce ni, wanda zai saka ni in zama koyaushe mai fara'a a cikin fuskata. Jaruma Sa'adatu Marana ta saka wannan postin na Z Pretty a Instagram ɗinta, inda kuma ta yi rubutu a ƙasa dogo take baiwa Z Pretty shawara kamar haka. Sista, Diwan ɗin ne har ya fara saka ki kuka tun ba a je ko ina ba cikin soyayyar wata 2 zuwa 3 kacal? Ko da yake ki gode Allah ke da ba a yi nisa ba kika fara kuka. Dama ko da biki wannan posting ɗin ba, ina so in baki shawara a wannan guri, idan kin ɗauka za ta yi miki amfani kafin ki fara na jini. Abdullah kike ganin sa ya yaudari mata wajen bakwai kafin ni, kwanakin baya ma an yi masa posting a jakadiyar Tonon Siriri. Sa'adatu Marana ta ci gaba da cewa a daidai wannan lokaci da na ga wannan posting ɗin na sha kuka, na ci kuka tamkar na mutu. Abdul ya ce min in yi haƙuri saboda ya kawo min sadaki ne, sharri ake yi masa don a raba mu, don Allah in yi haƙuri kar na damu. Haka na daure ina ɗaukan maganar gaskiya ne, amma kuma soyayyarsa tana ƙaryata min maganar. Haka na haƙura, wata rana sai aka sake yi masa wani posting ɗin, haka shi ma na ci gaba da daurewa. Wallahi wallahi maganar da nake gaya miki, maganar da ake faɗa akan maganar Sumayya Sokoto gaskiya ne. Domin ni na bi abin, haka ya ja min ne ta ɗaukan alhakin wannan yariyar, yanzu gashi ya sa sai na je na nemi gafararta, domin kuwa ba na so na mutu da alhakinta. Wannan kaɗan kenan daga cikin doguwar wasiƙar da Sa'adatu Marana ta ɗora a shafinta na Instagram inda take ba wa Zifiriti shawara. To ganin wannan ne ya sa muka koma wurin Sa'adatu Marana domin mu tuntuɓe ta ko da wani alaƙa ne. Da muka tuntuɓe ta kan cewa ko da wata alaƙa ne tsakanin Zifiritin da shi Abdul Diwan ɗin, Sa'adatu Marana bata ba mu cikakkiyar amsa yadda muke buƙata ba. Ita dai kawai ta ba wa Zifiriti shawara ne a matsayinta na mace, amma kuma sai Zifiritin take ganin kamar ba haka ba ne, bata ɗauki wannan shawara ba. Mun koma mun bibi shafin Abdul Diwan inda muka sami wani bidiyo da Abdul Diwan ɗin ya ɗora tare da shi da Zifiriti. Haka kuma da muka sake dawowa a nata ɓangaren, mun ga Abdul Diwan ɗin yana taya ta murnar ranar samun 'yancin kai.
Amma kuma wani abin mamaki, daga bisani sai muka ga Abdul Diwan ɗin ya yi unfollowing ɗin Z Pretty, ma'ana baya biye da ita a matsayin ta na abokiyarsa. A ci gaba da bibiyar wannan al'amari ne, kwatsam sai muka yi karo da wani postin da Z Pretty ta yi inda take cewa mutunci ya fi kuɗi koya. Z Pretty ta ƙara yin wani postin a karo na biyu inda take cewa kai ka zo duniya don zama, tur da mai rayuwar ɓeraye, a ajiye ka ɗauki. To wani babban abin mamaki shine daga bisani sai muka ga yaron Abdul Diwan ɗin mai suna Abba Dike ya yi mata comment inda yake cewa duniya sai haƙuri, ɗan adam ajizi ne, ko ma waye dai a yi masa afuwa. Wataƙila kuskure ne ba ganganci ba ne, wannan kenan, kuma dai menene za mu ji me yake faruwa. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.